Alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Yau kuma gani da Dogon Aleka, wanda jiya ya buga kwata final a damban da ake fafatawa na naira miliyan 1 a jihar Kano. Kuma wanda wannan dambe Allah bai ba Dogon Aleka nasara ba. Dogon Aleka ya zo a gaggauce yana nema na domin ya tattauna da ni a wajen a wani maganganu da yake da suke a bakinsa. Dogon Aleka, menene zafi ka zo kana nema na?
Assalamu alaikum masu sauraron, barka da kuwa, na kowa fatan alkai da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Ala Aliyu, mai gida Aliyu, abin da ya sa na zo ina neman ka saboda abin da ya min zafi shine wanda ni kuda mu ba wani taimaka min da ake a harkar dambe. Saboda ni kudawa na riga na fidda su kunya, ba wai tun yanzu ba, ba ma wai tun yanzu ba, tun da na riga na fidda su kunya. To ni ba wani game da taimaka min da ake a harkar dambe. Saboda inda ana taimaka min, wannan yaron ba zai fidda ni ba a haka wannan a wannan wasa da muka buga ni da shi.
To menene yasa ka ce kudawa ba sa taimaka maka a harkar dambe?
Eh to, domin Allah, abin da yasa kudawa ba su taimaka min, saboda ni na gani, ba kuma tun yanzu ba, ni tun da ma ni na gani ba a taimaka min, saboda ba ta ni ake ba, saboda ko kira na ba a yi a ce Dogon Aleka ga wannan abu, in ana harkar gasa a ce ga wannan abu, ka je ka nemi taimako, ka je duk inda kake so ka nemi taimako, saboda Allah ya baka nasara, mu ma ka fidda mu a cikin kunya.
Dogon Aleka, na fahimce ka, akwai ɓangare uku ne a harkar nan ta dambe. Akwai Gurmaɗa, akwai Jamus, sannan akwai ku kudawa. Kana to ka ce min yanda su ɓangaren kuda, ɓangaren Jamus da ɓangaren Gurmaɗa suke taimaka 'yan damban su, ku ɓangaren ku na kudawa ba a taimaka maka haka, ko kuma duka 'yan damban ne ba a taimaka su na ɓangaren kudawa?
A ni gaskiya game da ɓangaren, kaga yanzu arewa, domin Allah, a game da wannan ma damban da muka wannan yaron an taimaka min sosai yanda baka tunani, saboda masu gidajen shi wanda suka turo mai kuɗi wanda za a taimaka mai. Kai yanzu da kaga wannan damban na jiya, kai ka san yaron nan ba wai ƙarfin shi ba ne ba, saboda bayan da za a yi wannan yaron kowayen dambe na riga na fi shi, ko fara dambe na riga na fi shi. Ta yaya za a ce wannan damban, a ce yanzu mutum mai hankali ya duba wannan damban ya ce wai yaron nan ya fi ni, wai wani gas ko wani abu matakaicin haka, a ce wanda za a ce yau gashi yau wai ƙoƙarin shi ne yasa ya fidda ni a wannan harkar wasa. Kuma sannan Gurmaɗa, yanda ake taimaka wa Gurmaɗa, su ma yanda ana taimaka musu fiye da yanda ake taimaka wa kudu. Kudin ma ana taimaka musu, akwai wanda ake taimaka musu can, akwai wanda ma ni bayana suka shigo harkar dambe, amma an fi taimaka musu a kaina. Eh, saboda taimakon da ake musu ni ba a yi mun, saboda kuma ko wanda suka shigo harkar dambe a bayana, wallahi gudunmuwar da na ba da a kudu, wallahi su ba su ba da ta ba.
Wai abin da kudawa suke cewa, wai kai baka fidda su kunya a harkar dambe, musamman an zo final.
Ni to ai saboda ba a taimaka mu, akwai wani ba kuɗin wanda ya turo min da kuɗi ya ce min yau Dogon Aleka gashi in je ga malami na, ko kuma in je wani abu abin nan a zo a gaya mun. In kuma akwai wanda ake turo ma yana bani, sai a zo a gaya mun waye shi wanda yake turo mun, ake turo mai yake bani, wanda za a ce yau gashi na je na wajen malami na. Ni ba wani taimaka min da ake yi. To ta ya za a ce kai mai gida Ali ba a taimaka ma ba? To ta ya za a ce kai ka fidda mutane kunya? In ka lura a harkar dambe tun kafin abin nan, kai ka san ina yin ƙoƙarin zuwa wannan abin nan matsayin. To amma me da na zo matsayin, saboda hankalinsu zai tashi, arewata ko gurma da hankalinsu zai tashi zai dawo kaina, saboda me? Sun san ni ne zan iya ba su matsala a game da harkar. To shine za a yo kaina a zo saboda a rage min ƙarfi, a rage min fawa. Kaga aka gama da ni shikenan, duk wanda za su haɗu da shi ba zai taɓa ba su matsalar da ni zan ba su ba. In banda ma Allah yana so na, Allah yana ƙaunata da ni fa harkar dambe da ka gani, mai gida Ali, ni a cikin na take. Kuma wallahi ni na san Allah yana so na, kuma Allah yana tare da ni, kuma ina tare da mahaifiyata lafiya. Shi yasa Allah yake taimako na, kuma ina taimakawa mahaifiyata, kuma kullum mahaifiyata ta neman addu'a.
Dogon Aleka, ka kai a damban gasa, ka zo damban gasa a kusan kala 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 kala, ka zo kusan semi final, wani ka zo ma final. To in na fahimce ka, Dogon Aleka, za mu ce duka a wannan dambayan da ka zo matsayi kamar irin wannan, babu wani dan kudu da ya kawo maka wani taimako akan ya taimaka maka da wannan irin gudunmawa?
To ni mai gida
Ko na asiri ko na wani abu, ko a ce a baka, a ce gayi ka je ka ba malamai.
Ba wani wanda ya kawo mun wani asiri wanda za a ce gashi na je final.
Za a ce in kuma akwai shi, ai daman na riga na faɗi ma, na ce in akwai shi ya fito ya magana, ya ce gashi wanda ya bani taimako, wanda zai ce min gashi da Allah in je in ba malamai na a biya mu a min roƙon Allah, ko kuma a yi min abin nan dai akan Allah ya bani nasara. In akwai shi ya fito ya magana mana.
Haka ne.
Ni na gaya ma ba wanda ya taɓa ce min yau gashi, yau Dogon Aleka gashi wannan in je in abin nan malamai na in ba su yi min roƙon Allah, ko kuma in je gashi gashi. Ni ba wanda ya taɓa yi min wannan. Duk final ɗin da nake zuwa ni Allah ne yake bani nasara nake zuwa.
To kenan Dogon Aleka, na fahimci wannan abu da kudawa suke maka yana ɓata ma rai.
Gaskiya wannan abu yana ɓata min rai sosai saboda rashin taimaka min da ake yi. Yau kudu inda ta san matsayina ni a harkar dambe, wallahi kudawan mu ba za su sakan ba. Saboda ni kudu na riga kudawa na riga ne musu na fidda su kunya, na fidda su kunya su kansu. Eh, in sun shiga group can suke magana, zaka ga an ɗora damben da wanda na yi, wanda in an ce ga wani ya buge wani, zaka ga an ɗoro damben da ni na fidda su kunya. Eh, kaga an ɗora dambe na ana cece kuce a wannan damben na, zaka ji ana magana a kan shi. To ni yanzu inda a ce ana taimaka mu a harkar kudu, wallahi da yanzu na fi abin nan. Yanzu inda arewa nake, yanda nake wannan performance ɗin, wallahi Allah mai gida Aliyu sai an fi taimaka min akan yanda nake zaune a kudu.
Gaskiya ne.
Kuma ni abin ma ni ya fara isa ta yanzu haka ina nan ina shawara. Dan saboda na gama yanke shawara, to ni na kawai zan riga zan daina buga wa kudu dambe kawai.
To yanzu kenan na fahimce ka Dogon Aleka, kana shirye-shiryen barin ma kuɗin gaba ɗaya kenan.
Ina shirye-shiryen barin kudu insha Allah, saboda ba a taimaka mu ba ni.
Akwai inda kake tunanin zaka koma?
Ina in Allah da ina da arewa zan koma.
Haka ne.
Arewa zan koma ci gaba da wasa.
To kenan Dogon Aleka, idan aka ce yanzu ka koma arewa, kana ganin zaka samu taimako kenan kamar yadda sauran 'yan dambe suke samu?
Insha Allah na tabbata yanzu ina koma arewa sai an anshe ni hannu.
Gaskiya ne.
Saboda har yanzu ƙarfi na bai ƙare ba, har yanzu ba wani ɗan damben da za a ce yau ina damba, wallahi wallahi duk ɗan damben da za a mu ce yau ina damba noman ni da shi, ba wanda zai gagara a harkar dambe, ba wanda ya fi ƙarfi na a harkar dambe.
To yanzu Dogon Aleka, ka sa rana na komawa arewa nan ko baka sa ba?
Saboda in Eh, ina nan ina abun nan, ina nan ina shawara ne, ina nan ina shawara mai gida Ali, ina nan ina shawara na koma ta arewa, ina nan ina shawara.
To kusan za mu iya cewa kudawa ka yi musu dambe kala-kala. Ka yi musu dambe, misali bara mu je kan damben da ka fafata da Manu ga shagon garkwancin da a Hadeja, sannan ka zo ka fafata da Bahagon 'yan sanda a Katsina, sannan ka zo ka yi a kusan za mu iya cewa a Kaduna, a Kano, kai da ɗan Alin ɗan Shago.
A Kano, a Kano ni da ba ni da ɗan Ali.
Duk wannan abun za mu ce Dogon Aleka ya kamata a ce su dube ka da idan rahama, su yi maka wani abu, su yi maka wannan abu duk a wannan damben.
To ni wallahi mai gida Ali ba wani abu da aka yi mun. Mai gida na ɗaya ne, shine mai gida Awal Baba, shine kawai a nan Kano ya riƙe ni, wanda zai ce yau gashi yana kai ni wajen, sai mai gida Hamisu, su biyu ne zan ce wanda sun riƙe ni, su ne za a ce yau in na zo da abin nan ina za su to kaga yanzu mai gida Hamisu shi ba ma su ƙarfi gare su ba dai, amma dai in dai Allah da na zo na gaya musu, to in Allah da duk yanda za a yi za su yi wanda za su taimaka min.
To yanzu Dogon Aleka, misali a wannan lokaci idan aka ce misali lokaci yayi ka koma arewa, kai shagon Aleka ne, za ka canza suna ne ko kuma dai a shagon Alekan ka za ka tashi?
A ni ina nan zan canza suna.
Haka ne.
Ina nan zan canza suna, zan bar Shagon Aleka. In da dama in na koma arewa kaga dole zan canza suna.
Eh.
Ina nan zan canza suna insha Allah.
Yanzu misali Dogon Aleka, idan aka ce yanzu ga ka a kudu, ga ka a arewa kai, kana ganin akwai wanda kake tunanin ba za ka yi damba da shi ba a kudu, ko kuma kowa ko dawa dawa ta haɗa?
Wallahi wallahi mai gida Ali ba wanda ba zan iya damba da shi ba a kudu. Babu shi, ban ga ɗan damben da zai taso min yanzu a cewa ba zan damba da shi ba. Ban gan shi ba. Saboda na tabbata in yanzu na koma arewa taimakon da za a yi min, wallahi ko kai waye sai na buge ka. To amma ban da taimakon, in ban da Allah ke taimako na ma, ka duba matsayin da nake zuwa a harkar dambe. To balantana a ce na samu ƙarfin gwiwa. Eh, ta ya za a yanzu kai mai gida Ali a ce kana da mai hankali kana tunani, kai ka san wannan damben na jiya wanda damben ma wa'anda suka fi wannan yaron wayau na yi damba da su na buge su a normal dambe. To ta ya za a kai daga ganin wannan damben jiya wai ka ce wai wannan damben hau? To ni duk wanda ma zai zagen a kudu ya yi dai ya ɗauki alhakina. Kuma wallahi duk wanda ya zaga a kudu na yi na bar shi da Allah ne. Saboda me? Saboda ni ba wani abu da mutum ya kawo min ya ce min wane gashi wanda zan yi. To in da a ce ka ban ne ka ga nema wannan damben shine za ka zaga, amma baka ɗauka ka ban ba dan ka zagan wannan na bakka da Allah.
Yawwa, Allah shi zai saka mu.
To wani sako zaka miƙa wa shugabannin Kudawa wanda kake zargi da irin wannan rashin taimaka maka da ba sa, wani sako zaka miƙa musu?
A ni ina musu fatan alkhairi, ni ba wani abin nan da zan ce musu, ina musu fatan alkhairi kuma ina roƙon da su gyara abin da suke, saboda me mu kar su manta, saboda ba yanzu ba Ebola, yanzu mu ne masu yi, saboda har yanzu ƙarfin mai bai karewa ba, saboda yanzu ba wanda za a ce yanzu a arewa ko gurma ya taso wanda za a ce ba za mu iya damba da shi ba, babu. Saboda ni wallahi yanzu a harkar damba kafin wani ba kafin ma wasu kafin ma ni in ta injuri a harkar dambe, ni na tabbata wasu sun tafi. To ko wannan nasifin ma da zaka duba ka gani, ai ko shi zaka ba kanka shawara ka ce eh, Dogon Aleka gaskiya Allah ya mai wani nasibi, tunda kafin in ta injuri a harkar dambe ina daɗewa kafin in tafi, ko ba gaskiya? To amma wanda kuma suka taso a bayana suna daɗewa, kuma ƙarya ne a ce yau baka ga dambe na yau, in dai lafiya lafiya, yau baka ga dambe na ba, gobe baka ga dambe na ba, a sati in dai ina lafiya lau kullum sai ka ga dambe na a sama, kullum sai ka ga dambe na a YouTube. To kaga ko alamun lafiya kenan, ba kuma ɗan damben da zai ma wannan damben.
Gaskiya ne.
Yau ya ma damba ɗaya, gobe ya ma, jibi ya ma, wallahi babu shi, wallahi babu shi daga kudu har arewa. To amma me ni kuma na san Allah ya ban lafiya, ina da lafiya yau da kullum. Wallahi in dai ina da lafiya ko yau ka ganni in yi, gobe in yi, jibi in yi.
Dogon Aleka, inda kake shirin komawa akwai shugabanni, wani sako zaka miƙa musu su arewatawa?
To ni ina miƙa wa arewa ta shawara shine da su ko da na dawo arewa to su ɗaukan hannu biyu dan Allah dan Annabi, su riƙe ni hannu biyu, su riƙe ni da muhimmanci, saboda abin da aka yi min can baya da Allah su ba su kunya, su kuma nuna musu eh su suna yi na.
Gaskiya ne. To Dogon Aleka, mun gode da wannan.